بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin mun shiga daren Talata, daren 13 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da baya neman komi a gurin kowa. Cikin neman Allah da ya dasa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokin ma wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Margayi Alhaji Haruna Danja da ke nan Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan. Wannan shine karatunmu na 108 cikin jerin gwanon karatukan wannan littafi mai albarka. Muna cikin kitabus sala. A yau za mu tashi a babi na 38, babu bayani anna waqtal maghribi inda ghurubi shamsi, babin da yake bayani game da cewa lallai lallai farkon lokacin sallan magariba da rana ta faɗi. Rana na faɗi ake yin magariba, ba a son a jinkirta. Hadisi na 370 hadita qala kunna nusalli ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-maghriba idza tawarat bil hijab sallallahu alaihi wasallam. Salamatu dan Auqa, Allah ya kara yadda a kunna mun kasance mu taron sahabbai musalli ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muna yin sallah tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama al-maghriba, sallal maghriba idza tawarat bil hijabi, idan ta tuntsira ta faɗi, ma'ana da rana ta faɗi an daina ganin ƙwallon ranar, to magariba ta yi. Da yawan mutane suna ɗauka magariba tana shiga ne idan dare ya shiga ko duhu ya shiga. La, magariba in dai ƙwallon rana ya ɓace, to shi kenan kuma magariba ta yi. Amma da ake cewa in ƙwallon rana ya ɓace, ana nufin in ka samu tabbacin ƙwallon rana ya ɓace. Kada lokaci irin wannan na sanyi da rana ta kan ɓace gabanin lokacin faɗuwarta. Wani lokaci za ka tun 5:30 sai ka nemi ranar ka rasa. Gari ya yi lif, to ba za ka yi sallar magariba wannan lokaci ba. Ko lokacin damuna idan hadari ya taso ya rufe ta, ba za ka yi magariba ba. Ana maganar idan aka samu yaƙinin lokacin da ta faɗi sai a yi magariba, ko da kuwa akwai haske. Musamman yanzu wannan lokaci da Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana abubuwa. Kana iya gane lokacin rana za ta fito, kana iya gane lokacin rana za ta faɗi. Akwai a kalandu, akwai a wayoyi, akwai a agoguna. Haka musulmi sun samu sauƙi. Duk da waɗannan abubuwa ana isti'ana ne da su, amma ba a dogara da su. In aka ce isti'ana, ana wato ana amfana a taƙaice kawai, ana amfana ne da su, ana neman taimako da su, suna taimaka wa mutum gane abubuwa, amma ba a dogaro da su. Shi yasa idan ka kalli Saudiya suna da wani tsari, ko a kalanda suna da wato kalanda At-taqwim bir-ru'ya, at-taqwim bir-ru'ya. Akwai kuma at-taqwim a menene, subhanallahi ɗaya. Ma'ana kalanda su kala biyu ce. Akwai normal kalanda, a ce farkon shekara zuwa ƙarshen shekara. Wannan kalanda suna amfani da shi ne a wurin ɗaure-ɗauren aure, albashi, hutun makaranta da makamantansu. Shi ne a takwim ɗinsu. Amma akwai arru'uya, abin da ya shafi ibada, to suna amfani da ganin ido. Kun gane wasu kuwa? Kara yi kalanda tun yanzu a ce wai za a fara azumi bana ranar kaza ga watan kaza. A idan lokacin azumi ya yi, babu wasu da kalanda. Sai a je a duba, a sa na'ura, a tabbatar da wata ya fito. Haka nan idan ya bace, abin da ya shafi Ramadana, ya shafi Idil Fitri, ya shafi sallar babbar sallah Arafa da makamantan wannan. So amma wa illa ana amfani da kalanda. Ita kalanda ba a dogaro da ita, amma ana isti'ana da ita dan a sauƙaƙe al'amura. To da haka idan aka sami yaƙinin rana ta faɗi, to shikenan za a yi sallar magariba. Kaga yanzu kwatankwacin ƙarfe 6 da nawa kenan? Da minti nawa? Kaga abin da kalanda ne ta ce yau ƙarfe 6 da minti 16 misali. So kaga duk lokacin da kaga 6 da minti 16, 17, 18 zuwa 20, rana ta faɗi. In dai kaga babu kwallonta, shikenan ladan zai iya kiran sallah. Ai magariba. Kuma mai azumi zai iya buɗe baki. An fahimci wannan da kyau? Ma'ana wani hadisi yana nuna mana gaggauta sallar magariba. Kuma wani hadisi yana nuna mana fallar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar suna yin sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye, babu shamaki a tsakaninsu. Hadisi na gaba, hadisi Rafi ibn Khadij qala kunna nusalli al-maghriba ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fayansarifu ahaduna wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi sallallahu alaihi wa sallam. Rafi'u dan Khadij yana cewa kunna nusalli al-maghriba, mun kasance muna yin sallar magriba ma'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa yansarifu ahaduna, ɗayan mu ayi magariba da shi ya bar masallaci ya koma gidansa, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, shi wannan da aka yi sallar da shi yana ganin inda kibiyar shi za ta faɗi. Kun gane wasu? Ma'ana za a yi sallar magariba a ƙare, mutum ya ɗama kibiyar shi ta fita da ƙarfi ta faɗi guri mai nisa kuma ya ga inda ta faɗi. Wannan kinaya ce, ishara ne ga akwai haske, akwai haske. Amma mu mafi yawanci muna gan magariba ne da duhu. An gane? Wato kullum jama'a idan suna so su fahimci addinin su zauna lafiya, sai sun ɗauki shawarar Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi yana cewa karatun hadisi da aiki da shi. Ma'ana in ba wannan ba, ba ka da wani zaman lafiya sai shi. In dai addini kake so ka yi karɓaɓɓe, wallahi ka yi na annabi. Ka ƙyale na kowa, wallahi ka yi na annabi. In duk maganin malaman garin ku ba su fahimta ba, in dai annabi ya fahimta, to fahimta annabi ce daidai. Duk wani mai fahimta, in annabi bai fahimci abu ba, wallahi bata ne. In ko annabi ya fahimci abu kuma ya aikata shi, ko ya umarni, ko aka ga yayi, ko aka yi yayi shiru, wallahi kai ma kai. Da haka sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin sallar magariba kuma su koma gida su bar masallacin. Ɗaya daga cikinmu yana iya ganin wato inda kibiyar shi take faɗi bayan an gama sallar magariba. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabu mawaqitis sala, littafin da yake bayani game da lokutan sallah, don hadisi na 559, sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice takaita, waɗannan hadisai guda biyu suna bayyana mana lokacin sallar magariba. Ana son ne a yi magariba da rana ta faɗi, Don a samu tazara mai tsawo zuwa isha'i wanda zai iya baka damammakin abubuwa da yawa. In karatu za a yi, za a samu a yi mai yawa. Idan tilawa za ka yi, ko ma me za ka yi, za ka samu dama. Na farko ke. Na biyu kun baka wahal da mai azumi ba, baka wahal da mai azumi ba. Mai azumi da rana ta faɗi ake so ya sha ruwa. Allah ka dace. Kai sai za mu shiga babi na gaba, babi na 39, babu waqtul isha'i wa ta'khiruha, babin da yake bayani game da lokacin sallar isha'i da kuma jinkirta isha'i. Ana za a gaya maka lokacinta, kuma za a gaya maka ana so ita isha'i a jinkirta ta, sabanin magariba. Ita magariba ana son a yi ta da me? Da wuri. Ita kuma isha'i ana son me? A jinkirta ta. Hadithi na 372, hadithin da Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Mala ya ce, hadithu Aisha radiyallahu anha qalat: a'tama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam laylatan bil isha'i, wa dhalika qabla an yafshuwa al-islam, falam yakhruj hatta qala Umar: nama an-nisa'u was-sibyan, fa kharaja fa qala li ahli al-masjid: ma yantadhiruha ahadun min ahli al-ardi ghayrakum, sallallahu alaihi wa sallam. Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, tana cewa a'tama annabi sallallahu alaihi wa sallam laylatan bil isha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya jinkirta sallar isha'i a wani dare. Idan aka ce a'tama, ay da khala fil waqti al-atama. Kun san da isha'i ma sunanta atama fa. Annabi ne ya canza mata suna. Ya ce ku daina ce mata atama, ku dinga kiranta da isha'i. Idan aka ce atama shine tsakiyar dare. Asali an kusan ta yi ita isha'i ta cikin dare. Yanzu kamar yanzu, kyau a bar isha'i sai 11 ko 12. Nan za a gane masu imani na gari. Kawai ya yi nisa da bacci. Ko ba ka? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha'i. Wadhalika qabla an yafshu al-islam. Allahu akbar. Nana Aisha tace wannan tun gabanin musulunci ya yaɗu. Wanda yake nuna maka su Aisha sunna musulunci tun farkon shi. Rababan tun yana danyen shi, tun yana da wahalar sha'ani. Suna da Aisha suka rungumi musulunci. Da haka da Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta isha'i, wadhalika qabla an yafshu al-islam, gabanin musulunci ya yaɗu, falam yakhruj, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba, hatta qala Umar, har sai da Sayyidina Umar ya shigo, ya fito daga masallaci ya tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gidan shi da masallaci a ɗaukar suke da juna. Sai Sayyidina Umar ya ga kaddara tara ta yi, takwas ta yi, Annabi bai fito ba, tara ta yi bai fito ba, 10 ta yi bai fito ba, 11 bai fito ba. Wannan min babu misali, kila ka ce 12 Annabi bai fito ba. Sai Sayyidina Umar ya fita ya ce naman nisab shi Rasulullahi, mata sun yi bacci. Wannan me yake nuna maka? Masallacin da mata. Wasu biyanu, ƙananan yara masu yi bacci. Aka ce asabiyu shine yaron da bai kai shekarun balaga ba, shekara 7, 8, 9, 11 da makamantan wannan. Ƙananan yara har sun yi bacci, mata ma sun yi bacci. Fa kharaja, da Annabi ya ji wannan shela na Sayyidina Umar cewa ba bacci ya kama wasu daga cikin sahabbai, fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito, sai ya ce ma li ahli masjidi, waɗanda suke cikin masallaci, ma yantadhiruha ahadun min ahli al-ardi ghayrukum, babu wani wanda yake jiran sallah a bayan ƙasa duk duniya sai ku. Ma'ana a lokacin ma mutum da ke musulunci, mutum da ke sallah. Wannan hadisi yana nuna maka bishara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga su sahabbai, ya ƙarfafa gwiwarsu. Kuma wannan haka ake jagoranci.
Duk lokacin da kake jagorantar al'umma suka yi abin da ya kamata, ka jinjina musu. Yanzu inda wani ne wanda bai waye ba, sai shigo sai kama musu faɗa. Yanzu kuwa kun yi bacci, ba za ku jira liman ba, ba za ku jira sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai kalli baccinsu ba, sai ba su sandan girma. Yake cewa duk duniya, in aka ce ahlul ardi shine duk duniya babu mai jiran sallah sai ku. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi yana da alaka da hadisin da za su biyo baya, da haka za mu haɗe su mu musu kuɗin goro, mu musu sharhi baki ɗaya. An fahimci dai hadisin ko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta isha'i har sai da mata da ƙananan yara suke bacci. Akhrajahu al-Bukhari, shi ma al-Imam al-Bukhari fitar da hadisin nan hadisi na 566. Hadisi na gaba hadisin Abdullah da Umar. Mala ya ce hadithu Abdullah Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shughila anha laylatan fa akharaha hatta raqadna fil masjid thumma istayqadna thumma raqadna thumma istayqadna thumma kharaja alaina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ثم قال: ليس أحد من أهل الأرض ينتظر الصلاة غيركم، صلى الله عليه وسلم. Abdullahi da Umar, Allah ya kare ta gare shi, na cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama shughila anha laylatan, an shagaltar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana game da sallar isha'i, ma'ana yana wasu aikace aikace sai ya shagaltu. Fa akharaha, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya jinkirta sallar isha'i hatta raqadna, har sai da muka yi bacci, bacci ya kwashe, fil masjidi, a masallaci. Kaga anan wancan hadisi na farko, su waye suka yi bacci? Mata da ba mamaki, mata da yara tara goma sun yi bacci, amma mafi yawanci maza manya, to baccinsu yakan, wato baccin yara yakan riga na manya. To yanzu a wannan ruwayar ba wai yara ake magana ba, ba wai mata ba, har manya sai da suka yi bacci. Sun mastaiqazna, muka yi bacci maishi bakin gwargwado, sai muka farka. Da muka farka sai muka yi bai fito ba. Sun maraqadina, sai muka koma karo da biyu. Sun mastaiqazna, muka yi bacci an muka farka. Sun kharaja alaina annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Thumma qala, sannan ya ce mana mutanen sahabbai: laysa ahadun min ahli al-ardi yantaziru as-salata ghayrukum. Ya ku taron sahabbai, duk duniya babu mai jiran sallah a ban kasa sai sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga da aka ce maka sahabbai sun yi bacci, sun farka, sun koma bacci, sun farka, aƙalla za ka hararo ƙarfe na eh ɗaya ko biyu. To fa ba ka irin baccin ka bane ba, su bacci ne. Ka san akwai baccin da kake yi kana jiran wani abu, ko gani? Ma'ana suna jiran sallar har baccin ya kwashe su, suka yi gyangyaɗi bacci, kuna gani, suka farka, suka ƙara komawa. Kaga dai mafi karanci ka ce an kai 12. Wannan shine in ka gama taushe hannu ka ce an kai 12. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya jinjina musu, ya ce duk duniya ba mai iya jiran sallah ko kuma ba mai jiran sallah sai ku. Wani yana nuna mana fallar sahabbai da kuma tsantsan biyayyarsu. Yanzu duk duniya, ba wai duk garin nan ba, duk duniya wani liman ne sai jinkirtar da mutane su kai 12? Ai ba zai, ai ba ma ka ta tashi hankali, shi za su tura wani? Ai ba ma ka ta, ai ba ka ji an ce a zauna lafiya ana rigima ne. Ai ba ko ba ma sa jin ma wai wani abu suka yi. Ba ka gani yanzu tsantsan biyayya ma da limamai suke mamamu? Ku ji kalmar na? Tsantsan biyayya da me limamai suke mamamu. Sai ka ji an rubuta za a jira liman minti 5.
Ko minti 5. Har a signboard ake liƙawa masallaci. Ko ba ku taɓa gani ba? A ce kiran sallah ƙarfe kaza, ta da sallah kaza, jiran liman minti 5. Kuma jiran liman nan ba agogon masallaci ba, agogon mamu. Kuna gane Hausa? Ba agogon masallaci ba, agogon mamu. To su sahabbai idan liman bai zo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi wani bai shiga gaba. Ciwo annabi yake, mun karanta da ku. Wallahi ba wanda ya zangayin ya ba da sallah. Sai da annabi ya ce ku umarci sayyidina Abubakar ya sallah. Cikin sahabbai waɗanda suka yi limanci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda zan iya tunawa mutum biyu. In ka cire sayyidina Abubakar sai Abdurrahman ibn Auf. Shi kan Abdurrahman ibn Auf, annabi ma yayi mamu. Yana sallah ya hangi annabi sai ya jawo baya, annabi ya ce ci gaba. Da haka sai manzo Allah ya ba Abdurrahman ibn Auf sallah. Da haka su suna da ladabi, suna girmama shugabanni, suna girmama limamansu, sun san darajarsu. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallah, suka jinkirta, yayi bacci, a wato suka yi bacci, suka farka, annabi bai fito ba, suka ƙara komawa bacci, suka farka, sannan ya fito sallallahu alaihi wasallam, sannan ya musu jinjina cewa babu wani duk duniya mai jiran sallar isha'i in ba ku ba, sallallahu alaihi wasallam. Annabi suke cewa domin a lokacin masu sallah daga Makka ne sai Madina, kuma a Madinan ma masallatai ne yan kaɗan, kamar masallacin Quba to su yan masallatai. To duk duniya an gama sallah, duk duniya an gama sallah, su kaɗai suka jira shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka samu daraja, suka samu falala, suka samu albarka. Idan mutum zai bi iyayen shi albarka, ina ga wanda ya bi annabi? In za ka bi mai gidanka ka yi albarka, ina ga wanda ya bi annabi? Idan za ka bi malamanka ka yi albarka, ina ga wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi ma wani hadisi ingantacce ne, al-Imam Bukhari fitar da shi nan hadisi na 570 ne. Hadisi na gaba shi ma yana da alaka da wannan. Hadithu Anas qala qala Humayd su'ila Anas hal ittakhadha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam khataman? Qala akhara laylatan salat al-isha'i ila shatr al-layl thumma aqbala alaina biwajhihi faka'anni anzuru ila وبيس خاتمه. قال إن الناس قد صلوا وناموا وإنكم لم تزالوا في صلاة ما انتظرتموها صلى الله عليه وسلم. Anas ɗan Malik yake cewa qala Humaydun, Humaydun ya tambaye Anas, kowa ya san waye Anas, mun sha tarihin Anas dan cikin gida ne. Ya tambaye Anas ɗan Malik, hal ittakhadha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam khataman? Shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba amfani da zobe? Ya taba rikan zobe? Shin annabi yana sa zobe? Qala, sai Anas ya ce akhara laylatan salatul isha. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha ila shatril layl, zuwa rabin dare, zuwa rabin dare. Thumma aqbala alaina bi wajhihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tinkaro mu, ya fuskanto mu da fuskar shi. Fakani anzuru ila wabisi khatami. Sayyidina Anas dan Malik yake cewa ni ina ganin ya suna wannan zobe ko bai da suna da nan dan kullutun nan duk ba kuma ne dutse a marmara to kullutu ba shi ke ba. Eh, kun san normal zobe za ka ga yana da ɗan tudu ko? To wannan ɗan tudu shi zobe annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tudu. A nan an rubuta Muhammadu Rasulullah, shi ne zoben shi kuma shi ne stamp ɗin shi. Idan aka wasiƙa annabi yana buga shi. Yau idan Allah ya kai ka Madina, Akwai wani gidan tarihi a Madina. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kewaye yake da toilet toilet na zamani da kuma car parking. Saboda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin ƙasa ake parking. Ya kamata mutum ya tunani, yanzu masallacin da yana cin kusan mutum miliyan 1 ko sama da haka ko ƙasa da haka, kuma kusan kowa da mota yake zuwa, idan motocin su da aka sa ƙarƙashin ƙasa. To ƙarƙashin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya ce, duniya ce. In ba ka zauna a Madina ba, ba dole ba ne ka san haka. To a cikin ƙarƙashin ƙasar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai car parking inda ake parking ɗin motoci, akwai police station, akwai prison, duk abubuwa haka. Ba sa gane sai kai laifi da ƙarƙashin ƙasa a yawa. So sa'an kuma akwai gidan tarihi wanda yake kula da wurin, sunan Sheikh Faiz. To idan ka shiga gurin za ka ga abubuwan tarihi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yau. Za ka ga wasiƙun da Annabi yi zuwa ga Herakla, su Kisra da makamantansu, duk ga sunan alamun su an ajiye su. To akwai kuma inda za ka ga khatamin zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ga gashi nan, amma na takarda, ma'ana stamp ɗin an buga shi na takarda. Za ga tarihin masallaci, abubuwa da yawa na ban sha'awa, wanda da yawan mutane sukan je aikin hajji ko umara ba su san hakan ba, amma idan ka je za ka ƙaru da abubuwa sosai na musulunci da tarihi. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shahidi yana da zobe, to amma zoben babu shi. Kun gane? Domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, zoben ya koma gurin Sayyidina Abubakar. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, zoben sai ya koma gurin Sayyidina Umar. Da Sayyidina Umar ya rasu, zoben sai ya koma gurin Sayyidina Uthman. To zoben yana hannun Sayyidina Uthman. Wata rana sai Sayyidina Uthman ya tafi masallacin Quba. Masallacin Quba akwai wata rijiya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba shiga, mun karanta hadisin ana. Ya sanya kafar shi har yayi da ya sanya kafafun shi a cikin mai ya janye zan shi ko ya kore shi. Sayyidina Abubakar ma ya zo ya zauna kusa da shi, shi ma ya janye kore shi. Sayyidina Umar shi ma ya zauna ya janye kore shi. Sayyidina Uthman da ya zo sai ya tarar da wurin ya cika, sai ya koma gefe. A wannan hadisi akwai abubuwa da yawa malamai suke cewa, kuma a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Sayyidina Uthman ya zo, sai maza ya saki zanin shi. Aka ce, to ya Abubakar da Umar sun zo baka bar ka bar korin ka buɗe, amma da Sayyidina Uthman ya zo ka rufe? Sai ya ce, mai isa ba zan ji kunyar wanda mala'iku ke jin kunyar shi ba. Ka wani ya nuna falalar ba Sayyidina Usman. Sannan a wannan guri aka yi musu bonanzar aljanna, domin Abu Musa al-Ash'ari shine mai gadi. Annabi ne kamar ka ce ya gaji ko ka san ɗabi'a ta kan lokaci za ka ji ba ka san magana, sai ka koma gefe. Sai na manzo Allah ya koma can gurin, sai Abu Musa al-Ash'ari ya fahimci tun da kaga annabi ya bar garin Madina, cikin gari kenan, ya taho Quba, bai so a dame shi, kun ba ɗan rakiya ba ko dan shi annabi bai da escort, bai da bodyguard, babu yan agaji, wani da farar riga, wanda bakar riga, da wani riga. Su annabi ba ruwan shi da wasu yan agaji masu kiyaye shi, shi kaɗai yake tafiya. Amma riƙe agaji ba laifi ba. Anas dan Malik shine dan agajin farko, shi ya fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. A shahid a nan manzo Allah ya tafi shi kaɗai. To Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce, to ba zan bar kowa ya ga Annabi tunda ya zo nan bai san a dame shi. Sai na Abubakar yana zuwa ya ce, ina zuwa? Ya ce, Annabi nake so gani. Ce, tsaya. Wannan kuma yake nuna maka dan agaji ba ƙaramin mutum ba, security ba ƙaramin mutum ba. Duk duniya aka cire Annabi Muhammad, wa kowa daraja? Sai na Abubakar ko to ya za tsaye shi. Kai waye kai da za ka ce ba za tsaye da kai ba? Aka ce tsaya a sai an nemo izini. Aka je aka ce sai na Abubakar na son ganin ka. Ya ce ku ce ya shigo, wa abshiru bil janna, ko bai bishara ta aljanna. Shi kenan. Sai na Abubakar ya zo ya zauna. Sai na Umar ya zo, aka ce kai ma tsaya. Aka nemo izini, aka ce ya shigo, wa abshiru bil janna. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, to yau ba rabon kuɗi ake ba, shinkafa ake raba ba, aljanna ake raba. Sai ce, to na ba ɗan uwana a gida yana alwala, Allah ka sa ya zo.
Ji yanda sahabbai suke son junansu. Allah ya sa ya zo. Ma'ana idan ya zo shi ma ne can sai ya ga duhu, ma'ana alamar mutum da ya ce Allah ya sa ɗan kwana yana zuwa sai ga sayyidina Uthman ne ya ce ashiya wani bai da rabu. Sayyidina Uthman yana zuwa sai ce kai ma tsaya, sai da nemi izini. Aka nemi izini. Annabi ya ce ku ce ya shigo, wa abshiru bil janna ala balwa tusibu. Mishi bishara shi dan aljanna, amma zai haɗu da wani bala'i kafin shiga aljanna, zai haɗu da wata jarabawa, wata musifa, kuma ya haɗu da ita. Kashe shi aka yankan rago aka yi kamar Sayyidina Uthman, kamar Sayyidina Uthman aka kwantar da shi, aka yi yankan rago. Dhahu bi ashmati sujudi bi yaqta'u al-layla tasbihan wa qur'an. Yana sallah, yana karatun Qur'ani, sallallahu alaihi wasallam shi. To a wannan hadisi sai malamai suke cewa sayyidina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a bakin rijiya, sayyidina Abubakar ya zauna a bakin rijiya, Sayyidina Umar ya zauna a bakin rijiya, sai bakin rijiyar ya cika. Da sayyidina Uthman ya zo sai ya zama bai samu wurin zama ba. Sai malamai suka ce to wannan zaman su su uku a bakin rijiya ishara ne da yake nuna kawarsa zai zama wuri ɗaya. Kuma ko yanzu ka je Madina za ka ga su. Da Allah sa huna qabrun nabi sallallahu alaihi wasallam. Da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka matsa gaba kabarin sayyidina Abubakar, da ka matsa gaba kabarin Sayyidina Umar. Shi kuma sayyidina Uthman yana bakiya. Kamar yadda a wancan guri suna guri ɗaya, shi kuma yana ne yana gefe. So a shahi sayyidina Uthman ba lafiya ko manzo Allah yana zobe ba. Da ya rasu ya shi zobe. Sayyidina bayan Abubakar, Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar ba Sayyidina Uthman rannan ya je wannan rijiyar da aka yi bonanza aljanna. Ko kai ne a ce ga inda aka yi maka bonanza aljanna, ai ba za ka wasa da gurin ba. Ba wai ya ɗauke shi a gurin ibada ba ne, amma dai guri ne na faranta rai. Ina iya tuna lokacin na samu admission a Madina. Wata ƙanwata ce ta kira da ta gaya cewa yaye ka samu admission. Wallahi har inda nake ba na manta. Kuna gane Hausa ne? Daidai inda nake gurin ba na manta. Kuma duk inda na je gurin sai na tuna cewa ana aka yi bishara na samu admission. To ina wanda aka yi mishi bishara da ya samu aljanna. Kuna fahimtar wannan da ke? Da aka sayyidina Uthman sai ya je wurin. Yana zuwa sai ya leka rijiya. Lekawa ke da wuya ko sai zo ma sukul sai ya faɗa ciki. Aka yi juyin duniyar na aka kushe bai ɗauko ba. Kuma har yanzu yana shi ma a nan malamai suke cewa akwai abin da Allah yake nufi. Yanzu da zoben yana nan, Allah kai san bala'i da zai bidi'o'i da shirkoki sai an yi. To yanzu a haka ma ga wasu can suna tallan wai gashin annabi. To yanzu ba ya takalmi na Shehu. Wannan takalmin da ka gana lashewa na Shehu Tijjani. To ina ga na annabi? To wani ma da ya raruma ya raruma ya ga duk babu komai. Wai sai ɗauko dutsen Madina. Wai ɗauko dutse. Gara kallon Ka'aba shi wannan ana rabawa. Ka gane? Ina da shi balaga yana da shi. Shi kyallen Ka'aba idan aka cire duk shekara aka cire rigar Ka'aba suna ajewa, yana da cikin babban kyauta da ake mutum. Sai a yanko kyallen sai a ba mutum kyauta. Ina kyautar zaton an ba shi balaga. Ina da kyautata zato galabatar wanda ya samu. Kuma gudi kyalle ne mai daraja inda ita Ka'aba dama ana mata sutura tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai da Umar ya taɓa zuwa walima, sai ga gida an kewaye shi da labule, ya kikkita, ya ce yaushe gidanku ya koma Ka'aba. Kaga yana cewa tun zamanin Annabi ana da Ka'aba ne. Sai za a wani shehi a nan Kano, wai dutsen Madina ya zo. Dutsen Makka ne ko Madina? Dutsen Uhud ko? Inda musiba ne. Wai dutse. To me za ka yi dutse? To sai Allah madaukin sarki sai ya sa Zoben ya bace. Yadda ba wanda zai ce ya shaɓa shi, ballantana ya samu wani tabarruki ko kaza ko kaza ko kaza. La shi abin da ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da falala. So amma dai dan Allah ya nuna addinin nashi ne ba na Allah. Addini na waye? Na Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sako. Sallallahu alaihi wasallam. To a shafi Annabi yana da zobe. Sannan Annabi yana sa zobe ne da hannun dama. Kuma malamai suka ce a wannan yatsan ne. Sai malamai suka yi kiyasan agogo da zobe. Zamanin Annabi babu agogo. To kai ma in zaka sa agogo ka sa a hannun dama. In kai haka kayi ma Annabi ko kara. Amma idan ka sa agogo a hannun hagu baka yi zunubi ba. Idan ka sa zobe a hannun hagu baka yi zunubi ba, domin abu ne na mu'amala. Amma dai tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam a hannun dama yake sa zobe, to mun kiyasta cewa agogo ma da Annabi yana da agogo zai sa a hannun dama. Allahu a'lam. Ashahid, Annabi dai yana da zobe. To shine Anas dan Malik yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha'i har sai da dare ya raba. Sai ya fito ya fuskance mu, sai Anas yake cewa ka anni anzuru ila wabisi khatami, kamar ni ina ganin dan kullutin zoban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce innan nasa qad sallu, hakika mutane duka sun yi bacci, wa namu ka sun yi, wato sun yi sallar isha'i, wa namu kuma sun yi bacci, wa innakum lam tazalu fi salati, to ku da kuka jira ni har lokacin da na fito, ba ku gushe ba kuna cikin sallah, ana ba ku ladan sallah. Man tazartumuha, matakar sallah kuke jira, to ana rubuta muku kun yi sallah. Wannan yake nuna mana fallar jiran sallah. Kuma wannan shine zaman riba. Yanzu ga wani mun yi magariba muna zaune muna jiran sallah, muna jiran isha'i, ko malamai suke cewa da an gama magariba ka zauna a masallaci, to idan mala'ika ya haka da alƙalamin shi a littafin ka, to lada zai ta rubutawa, zai ta rubutawa har a kira isha'i. Allah sai dai idan ka yi hadafi a alaka ta kare ko ka yi wani abu da bai kamata ba, to shi kenan sai su dakata. Da ka yi ashar shi kenan, su ba sa jin ashar. Da alaka ta kare kuma shi kenan an samu matsala, da ka fitar da masallaci an samu matsala. Amma da in dai kana zaune kana jiran sallah, to ana baka ladan kana sallah. Sallallahu alaihi wa sallam. Kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa gwiwar su, ya nuna jarumtar su, kuma ya nuna musu ba zaman banza suke yi. Wannan zaman da suka yi suna jira, to ana ba su ladan sallah. Kuma duk duniya a lokacin kowa ya yi sallah su kai suka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su jinjina da girmama. Kuma ne yake nuna wani tsantsar biyayya da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ba zai ce bari yi tafiya ta ba ko kuma na gaji, la, suka jira har dare ya rawa. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Malaka hadithu Abu Musa, hadithu Abi Musa radiyallahu anhu qala kuntu ana wa ashabi alladhina qadimu ma'i fi as-safinati nuzulan fi baqi'i Buqhana والنبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة، فكان يتناوب النبي صلى الله عليه وسلم عند صلاة العشاء كل ليلة نفر منهم، فوافقنا النبي صلى الله عليه وسلم أنا وأصحابي، وله بعض شغل في بعض أمره، فأعتم بالصلاة حتى ابحر الليل، ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بهم، فلما قضى صلاته قال لمن حضره: على رسلكم، أبشروا، إن من نعمة الله عليكم أنه ليس أحد من الناس يصلي في هذه الساعة غيركم، أو قال: ما صلى بهذه الساعة أحد غيركم، لا يدري أي الكلمتين قال. قال أبو موسى: فرجعنا ففرحنا بما سمعنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Musa Ash'ari ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahaba ne sallallahu alaihi wasallam, mutumin ƙasar Yaman. Tare da Abu Musa al-Ash'ari akwai sunnoni da suka tabbata da yawa. Cikin sunnonin suka tabbata sai na Abu Musa al-Ash'ari akwai musafaha. Akwai mene? Me musafaha? Ba ka hannun ka, domin gaba ɗaya ba al'adar Larabawa Makka da Madina ba.
Mutanen Makka da Madina abin da suka sani mu'anaka. Me suka sani? Mu'anaka. Amma aka ce mu'anaka shine ka haɗu da mutum, ka rungume shi, ka sumbanci kuncin shi. Za ka ga Laraba idan sun haɗu, sai wannan ya kara kuncin shi da kuncin shi, ya sumbance shi dama da hagu. Ko kuma wani lokaci su yi wa goshin mutum, wani lokaci a yi hanci da hanci, wani lokaci a sumbanci hannunka. Duk wani al'adar Larabawa ne. Za ka ga mafi yawancin waɗanda ake girmamawa, normal mutane, aboki da aboki, in aka haɗu kunci da kunci ake haɗuwa a kiss ɗin juna. Amma amini da amini irin na kudda kuɗin na wanda aka dare ba haɗu ba, to idan aka haɗu hanci da hanci ake haɗawa. Sai ka turo hancin ka in turo da trying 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 trying. Kuna gani? Hancin ne za su haɗu. Amma idan babban mutum ne kamar malami, kuna gani ba? Idan ya ba da hannu aka gaisa sai a sumbanci hannun shi. Idan kuma uba ne, sai a sumbanci goshin shi. Kuna gani ba? To amma shi Abu Musa al-Ash'ari sai ya zo da musafaha. Sai annabi ya aishe ta kuma ya tabbatar da ita, har ya ce duk wanda ya haɗu da ɗan uwan shi suka yi musafaha ba za su rabu ba face an kankara zunubin da ke tsakaninsu. Kaga shi Abu Musa al-Ash'ari babban mutum. Kuma yanzu mun karanta hadisin shi ko? Shi ne shamakin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi gwanin aljanna. Lokacin da aka yi rabon aljanna ai shi ne shamaki. Ya san shamaki ko? Wanda ya shiga tsakanin wato a ƙofa annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da suka zo. To shi asali Abu Musa al-Ash'ari yana Yaman. Sai ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kawo mishi ziyara. Da ya tashi sai ya hau jirgi daga Yaman zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana shiga cikin jirgi sai jirgi ya bace hanya. Kuna gane ba? Kawai aka nemi jirgi tun da teku ne, ƙila iska ta kaga wata lalura sun sai su Abu Musa al-Ash'ari ba su samu kansa a ko ina ba sai a Habasha. Mutumin da zai je Makka ko Madina ya samu kanshi a Habasha. Da haka da ya samu kanshi a Habasha, sanadiyar zuwan shi Habasha sai da ya shekara 7. Yana so ya ga Annabi sai da ya shekara 7 a Habasha. To yana Habasha a shekara ta 7 bayan hijira, domin a shekarar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato a shekara lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina, shi daga ƙasar Yaman sai ya taso ya zo Madina, sai ya shiga jirgi. Yana shiga jirgi, jirgi sai ya batar da shi. Da jirgi ya bace da shi sai ya kai shi Habasha, ya shekara 7. To a shekara ta 7 sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rubuta wasiƙu zuwa ga sarakuna. Ciki har ya aika ma sarkin Habasha. Sarkin Habasha ya musulunta, amma a ɓoye, shine Hiraqla. Sai ya ɓoye musulunci shi. A kuma shekara ta 7 aka ci Khaibar. Khaibar da mun karanta hadisin mu da shi, hadisin ta da ku wani local government ne a Madina. Kun gane? Gari ne sunan shi Khaibar. To a wannan shekara aka ci Khaibar. Da haka Abu Musa al-Ash'ari bayan shekara 7 a Habasha. To sai mutanen Habasha sai suka shirya su kuma za su zo Madina su kawo ma Annabi ziyara. To shi dama can mai fito da shi zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalura ce ta tsaye da shi a ina? A Habasha. To yanzu kuma ga mutanen Habasha za su zo ina? Madina, sai ya biyo su. Kun gane? To in baka da background na wannan hadisin, na wannan labarin, kila ba ka fahimci hadisin da kyau ba. To sai Abu Musa yake cewa kuntu ana, na kasance ni wa ashabi tare da sahabbaina. Me yake nufi da sahabban shi? Abokan tafiyar shi. Alladina qadimu ma'i, waɗanda suka taho tare da ni fi safinati, a jirgin ruwa. Ma'ana yanzu ya shiga jirgin ruwa sau nawa? Sau biyu. Na farko daga ina zuwa ina? Yaman zuwa ina? Yanzu daga Habasha kuma zuwa ina? Madina. Shikenan.
Da haka ni da abokan tafiya na muka shigo cikin jirgi. Nuzulan fi baqi'i Buthan, da muka iso Madina sai muka sauka a Baqi'u Buthan. In aka ce baqi' shine makanul wasi, guri mai faɗi amma mai itatuwa mabambanta. Shi yasa ita kanta makabartar Baqi'a ai rabin sunan ake faɗa. Wasu cikakken sunanta? Eh? Eh. Baqi al-Gharqad. Baqi al-Gharqad. So da akwai itacen garqad a cikin Baqi'a. So da aka ce Baqi'a wato guri mai faɗi kuma mai mene? Mu me muke ce mai irin wannan gurin? Kurmi? Ko lambu? Malamin guri mai faɗi da itatuwa sunan shi kurmi. To, kurmi shine Baqi'a. Kun gane ko? To sai muka sauka a wani guri ake ce mai Baqi al-Buthan. Buthan dama wani guri ne. An gane ko? Kamar ka ce mun sauka a filin sukuwa. Kaga dai ba zazzagi aka ce filin sukuwa ai ya sani ko? To sai yake cewa wan nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, shi kuma nabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin garin Madina. Fa kana yatanawabu an-nabi sallallahu alaihi wasallam inda salatil isha. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jujjuya wanda yake iya gani lokacin sallar isha. Yanzu ba baki sun zo ba? To ba zai iya ganin su gaba ɗaya ba. Sai ya dinga ganin su tawaga tawaga. In ya ga waɗannan, gobe kuma sai ya ga waɗancan. Shine tanawu, tabadul kenan. Yana cancanza waɗanda yake iya ganawa da su. Kuma annabi yana ganawa da su ne inda salatul isha'i, a lokacin sallar isha'i, kullu lailatin, a kowane dare. Nafarun minhum, wasu daga ciki. Aka ce nafar shine daga mutum uku zuwa tara. Daga mutum nawa? Uku zuwa tara. Kaga uku zuwa tara, kaga zaka ga kowa ka zauna shi, ka tattauna shi, ka ji matsalar shi, ka bashi shawara, ka kwantar mai da hankali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa wafaqna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ana wa ashabi. Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce to mu ranar da annabi zai gana da mu sai muka yi dace ni da abokan tafiya. Cikin abokansa akwai Ja'far, waɗanda suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala hu babu shughulin fi ba'd amri, amma sai ya zama a ranar da Annabi zai gana da mu yana da wasu shagulgula, wasu abubuwa da suka shagaltar da shi. Malamai suka ce ya tsaya shirya rundunar yaƙi. Annabi ya zaka mu da zafi wa'azin ƙasa. Ba muna da wa'azin ƙasa ba? Da za ga yanzu malamanmu, shugabanninmu, 'yan agajinmu duk suna shirye-shirye, mita-mita ake ta yi. Duk kowane gurup ɗin kaza suna to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam za a je yaƙi, to yana shirya rundunar yaƙi. Fa'atama bis salati, sai ya jinkirta sallah hatta hawra layl, har sai da dare ya tsara. Thumma kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, fa salla bihim, annabi ya masahabai sallah. Falamma qada salatahu, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar shi, qala liman hadarahu, sai ya ce waɗanda suka halarto sallar isha'i, ala rislikum, kada kowa ya motsa. Shine menene? Ala rislikum, kowa ya tsaya inda yake. Abshir, annabi ya ce albishirin sallallahu alaihi wasallam. Yace inna min ni'matillahi alaikum. Ku ji ku sani ya ku taron sahabbai, lalle yana da cikin ni'imar Allah ta'ala da ya a gare ku, annahu laysa ahadun minan nas yusalli hadhihi as-sa'ata ghayrukum. Duk duniya babu wanda ya sallar isha'i a daidai wannan lokacin sai. Ma'ana duk mai sallah ya kare, wani ma har ya bacci, amma duk duniya babu wanda ya sallar isha'i a daidai wannan lokacin sai. Aw qala, ko kuma abin da annabi ya ce, ma salla hadhihi sa'ata ahadun ghayrukum, wani mai sallah bai yi sallah a daidai wannan lokacin ba in ba ku ba. La yadri ayyul kalimatayn qala. Abu Musa al-Ash'ari bai iya tantance ba cikin waɗannan lafuzza guda biyu wanne ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan kuma yake nuna maka taka tsantsan ɗin sahabbai, lafazin annabi ba sa so su canza. Ya faɗi kaza ko ya faɗi kaza, duk da ma'anar da ya ce, amma lafazin ya bambanta. Qala, sai qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce faraja'na, da aka gama sallah sai muka dawo masaukan mu. Fa farihna, Dukkan mu cike da farin ciki bima sami'na min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda irin abin da muka ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi yana da alaka da na baya. A dunkule yana koyar da mu abubuwa da yawa. Na farko dai, ana son jinkirta sallar isha'i matuƙa ana da tabbacin mutane ba za su kosa. Amma yanzu wannan zamani, irin wannan lokacin sanyi, kaga me ya kamata a yi? Sallama mutane da wuri. Duk da kuma abin da zai baka takaici, duk wannan sanyi da kaga mutane suna azuzzula ya sallah ba, wani fa da ya bar nan gurin mai shayi zai je, wani kallon ƙwallo zai je, wani yana da dabar shi ta hira. Duk wannan sanyin da ake yi, akwai wanda wallahi sai ƙarfe 1 yake shiga gida. Kuna ganewa? Allah ya shirye mu. Kuma wannan hadisi yana nuna mana fallar sahabbai da suke biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sani yana nuna mana falalar Abu Musa al-Ash'ari, yanda ya sha wahala yana so ya gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya bace na shekara 7 a ainihin ina? Habasha. Ina ne Habasha? To ko yawwa. Sannan kuma yake nuna mana wato yadda Annabi ya jagoranci. Ma'ana yanzu abin da Annabi ya na jinkirtawa, ta yi ya so samu wani rai, ta yi wani ya gaji. To wanda yake shugabanci yana zuwa sai ya ci albishirinka. Yanzu ko mutum ne kuka yi alƙawari da shi, ka ce mishi ma da kai ƙarfe 10, sai ka manta sai 12 ka zo, yana jiran ka, yana ganin ka za ga ya ran shi a baki, kun sai ka ce albishirinka. To aƙalla shi temperature shi yaya ya sauka, ya ce albishirinka, kuma ya zama albishirin na hakika. Ba fom ɗin Najeriya ba za a ta cikawa a ta yi muku albishir, ka cika wannan na tallafi, ka cika wannan, babu wani bayani. Kuna ganewa? Sai Annabi ya ce albishirin. Suka ce dabino misali kenan ko ajuwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa, aka ce albishirin kai ce goro. Annabi ya ce to albishirin ku sani yana da cikin ni'imar da Allah ya muku, ashe ka fada cikin masu wannan ni'ima. Yanzu kamar wannan karatun da muke, albishir. Yanzu wani yana nan da shi aka yi magana, amma ana iya fita kun ba abin da ya samu, bai samu duniya ba, bai samu lahira. Amma kai sai ka zauna, kun ba a biya ka ko kobo ba, kuma ka zauna, mala'iku sun ɗauki sunanka, rahamar Allah ta lulluɓe ka, ka ƙara fahimtar addini. Ko ba ku ƙaru ba? Yau in dai za ka zo karatu, ɗayan uku ne: ko abin da ka sani a tuna maka, ko abin da ka kuskure a gyara, ko abin da baka taɓa sani ba. Yanzu a nan masallacin nan kowa ƙila akwai wani hadisi da baka taɓa ji ba a duniya sai, ko kuma ka taɓa ji amma ka samu wani ƙari. To da haka albishirin ku kuma, tunda ko ba komai yanzu maganin da ake akwai mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sun mutane ba su taɓa haɗuwa a masallaci ba suna karatu sai mala'iku sun zo. Idan suka taya za su je su kai lis, wane da wane da wane da wane sun zo. Allah ya ce me suke nema? Aljanna. Sun taɓa gani? Ba mu taɓa gani. Me suke jin tsoro? Wuta. Sun taɓa gani? Ba su taɓa gani. Allah ya ce to na gafarta musu, na ba su aljanna. Sai mala'iku su ce in Allah ban da wani. Inda ka ji haka sai sun kira sunan shi. Shi Allah ya to shi kowa da ba karatun ya zo yi ba, sa caji ya zo yi. Wallahi ko ba zuwa sa caji, ko ba haka ba ne? Wallahi caji sai zo sawa. An yi da tun saba wuta ya zo ya dan jona waye shi caji. Wani kuma a'a, ba karatun ya zo yi ba, Alhaji wane ne yake zuwa karatun, to yake so ya gan shi. Wani kuma invitation ya kawo, kawai sai gana karatu sai ya tsaya. Annabi ya ce idan aka ce banda wane da wane da wane, sai Allah ya ce hadda shi. Hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Ai waɗannan mutanen arziki ne, wanda ya zauna tare da su baya tabewa. Ana karatu ka zauna ka tabe, wallahi ba za ka tabe ba. To da haka kuma albishir game da Annabi musu albishir. Abu Musa al-Ash'ari ya ce muka koma muna ta farin ciki. Annabi ya mana bishara sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana da fa'idoji da yawa, amma Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya yafe mana, ya manta da shi a cikin zukata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.